Abban Sojoji, littafi na 151. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah ka yi daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabi rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Abban Sojoji, littafi na 151. A littafin da gabata mun dakata ne daidai inda Ya Harun, burinka ya cika ko? Ka raba ni da rayuwata. Laifin mene maka? Mene maka? Da na cancanci wannan ɗanyen hukuncin a wurinka. Yanzu shikenan ba zan sake ganin ‘yan uwana ba? Ka raba ni da mahaifina kuma kana farin ciki? Haƙƙina ba zai taɓa barinka ba. A littafin da gabata, masu saurare, a wurare ne muka dakata yayin da Junaid ne ya zo masa cikin tunani, ko mu ce cikin mafarki, ko kuma cikin wani yanayi, a wurin muka dakata. Yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da bata lokaci ba. Littafin ya samu rubutu daga Hafsat Bature wanda ni Sadiq Namiji wanda nake karanto muku shi. A tsorace Harun ya shiga waige-waige a cikin ɗakin nashi, ba ƙaramin razana ya yi ba, ganin bai ga kowa ba ya sa shi sauƙi ajiyar zuciya. Ɗago da wayar shi ya tare da cire layin waɗanda ya sa su kashe mishi Junaid. Tana fara ringing aka ɗaga kiran. Muryar shi a sanye ce, "Da gaske ne bidiyon ɗin da kuka tura min cewa kun kashe Junaid?" On the other hand mutumin ya ce, "Ƙwarai kuwa, yaran nan babu shi yanzu a doron duniyan nan, domin kuwa da truck muka take motar shi bayan mun tabbatar yana a cikin motar, amma ita yarinyar bata a cikin motar kamar yadda ka bamu umarni. Ta tsallake titi za ta siya musu ice cream." Tun kan ya karasa magana Harun ya zube saman gwiwoyinsa, wata iriyar zufa ce ta shiga tsatsafo mishi a jikin shi. Tuni ta wanke shi karkaf. "Ya Harun, kamar baka farin ciki, na ji kayi shiru." Kasa buɗe baki Harun ya yi, labbansa sai kirma suke. "Hello, hello, Oga Harun, kana kan layi kuwa?" Jin shiru bai tanka musu ba yasa suka katse kiran. Jikin takura jikin takaura fa yayi la'asar fa gaba ɗaya. Harun ya shiga ruɗani, shin farin ciki yake koko damuwar mutuwar Junaid ko kuwa baƙin ciki? Tun yanzu ya fara tsorata da gidan da muryar Junaid ɗin ta fara masa gizau. Laifin mai Junaid ɗin ya yi min? Na kasa yadda cewa ni da kaina na bada umarni a kashe Junaid. Rumtse idanuwa ya sai yana tariyo fuskar Junaid mai ɗauke da kyakkyawan murmushi wanda ya saba yi masa, musamman ma lokutan da yake nuna masa soyayya. Daga ya nuna cewar wasu sun tsane shi, shi Junaid cewa yake, "Ya Harun, ina tare da kai, ni kan ba zan taɓa kinka ba." Gwiwoyinsa duk sun bi sun yi sanyi sun sake, ya kasa miƙewa tsaye, ya yi fiye da awanni tsugune ba tare da ya koda motsa hannunsa ba. Bangaren Anti Babba kuwa, tun bayan da Abara ta gudu daga hotel ɗin nan, tana fitowa daga wanka jikinta ya ɗaure da tawul, sam bata kawo wa ranta komai ba, duk da ta yi mamakin ganin babu kowa. Jinjina kai ta shiga yi tana faɗin, ko gidan uban waye ta je bayan na sanar da ita cewa yanzu za mu tafi? Za ta dawo ta same ni ne. Ta ambaci hakan tare da samun wuri gefen gado ta zauna, tun tana sa ran dawowar Abar har ma ta fara fidda rai. Tunawa da abin da ya faru da Hayam a hotel ya sa hankalinta ya tashi. Tsoron ta kar a ce ita ma Abara an samu wani ya kurmushe ta ne. Hakan ya sa ta yi firgita, ta miƙe tsaye tare da kai hannuwa saman bedside drawer, ta ɗauki wayarta da ke ajiye a samanta. Yanke shawaran kiran Abara ta yi. Tun kafin ta shiga contacts ɗinsa saƙon Abara ya shiga cikin wayar, on the top of screen ɗin wayar. Janyo saƙon ta yi ta buɗe shi, a tsanake ta soma karanta saƙon kamar haka. "Anti Laila, sai dai ki haƙuri, wallahi ba zan iya zuwa wurin bokan nan ba saboda ƙaryar da kika yi min dangane da Hayam. Ashe Anti Hayam tana kwance rai a hannun Allah a gadon asibiti, amma kika gudu kika barta saboda kawai tsautsayi ya same ta. Ashe dama amfani kike yi da mu domin ki cimma burinki? Baki damu da rayuwar mu ba. Na ji tsoro ne saboda na san cewa ni ma wata rana in irin hakan ta faru da ni zaki guje ni. Idan mai baki haƙuri, ina mai baki haƙuri Anti Laila, ban san ma ya rayuwarki za ta ƙare ba Enugu, domin dai kuwa na kwashe duk wasu kuɗi da muka zo da su, na tafi da handbag ɗinki gaba ɗaya ma. Kada ma ki sha wahalar nema na, Anti Hayam da Anti Amani ne suka saka na miki hakan. A ƙarshe ina miki fatan sa'a." Saboda tsabar kiɗima a hautsine ta jefar da wayar ƙasa, dafe ƙirjinta ta yi, hankalinta a matuƙar tashi ta furta, "Kutumar uba, ni Abara za ta yi wa iya shege? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Allah ka raba ni da mugun ji da mugun gani. Ya Allah ka sa mafarki ne ba gaske ba. Abara ta yashe ni, ta gama da ni. Inna lillahi, na shiga uku na ni yau, na gama yawo." Tuni ido ya raina fata, cizon yatsanta ta shiga yi tana faman yarfa hannuwanta, duk ta bi ta ruɗe, ta rasa inda za ta tsoma ranta ta ji daɗi. Tsugunawa ta ta ɗauki waya da ta yi wurgi da ita a ƙasa. Layin Abara ta kira, ba ta samu wayar ba, sai ma ta samu wayar a kashe. Ta rinka yin addu'a, ta rinka yin addu'a, me yasa ma Abara za ta yi mun haka? Na shiga uku ni yau.
Wannan wata irin musiba ce, daga wannan sai wannan. Hawaye ne suka soma saukowa daga saman fuskar ta, a susuce ta shiga faɗin, "Wallahi ba ku isa ba, ba ku isa ku hana ni zuwa wurin bokan nan ba, wallahi sai na je. Allah ya isa tsakanina da Amani munafuka, duk ita ta shirya min wannan. Ita kuma wancan kingin gardawan ban ma san ma ya aka yi ma ta farfaɗo ba, dan ma na san ita ce ma ta sanarwa Amani har ma suka shirya min wannan tuggun, wallahi ba zan ƙyale ba." Anti Babba fa ta zare, sai faman sakin sambatu take, wanda ni dai ba zan iya ci gaba da furta muku abubuwan da nake ji take faɗin nan ba. Da alama ma ta fara zarewa, zagaye ɗakin kawai ta shiga tana Safa da Marwa a ɗakin, dan ni ma dai na ɓuya ne da ta kalle ni. Hannunta a saman kanta sai wani su maganganu take wanda ban gane ba, ko tana karanta wasu abubuwa ne, ni dai bana fahimtar me take faɗa, kar na je ban faɗa daidai ba kuma ya zamto wani abu daban. Yanke shawaran bin bayan Abara ta yi, a gaggauce ta buɗe trolley ɗin kayansu, ta ɗauko doguwar riga ta zura a jikinta, ta yafa mayafi, buɗe ƙofa ta yi. Jikinta na rawa haka ta shiga zagaye hotel ɗin nan tana neman Abara, har wurin receptionist ɗin ta je ta tambaye su ita. Har da yi musu kwatancenta, a nan ma suka sanar da ita cewa sun ga gifcinta a lokacin da take ƙoƙarin barin reception ɗin. Jin hakan ya sa anti babban ta zabura da gudu ta fice daga reception ɗin, ta miƙe hanyar fita daga hotel ɗin gudu gudu, sauri sauri, haka ta fita waje gefen titi tana neman Abara. Hanya ta miƙa tana tafiya tana sambatu tana ƙoƙarin ta tsallaka titi, wata jibgegiyar mota ƙirar Range Rover ta yi awon gaba da ita kaf. Ko da mai motar nan ya ga aika aikar da ya yi, jini har saman glass ɗin motar shi, ai kuwa a hanzarce ya ja motar shi da gudun gaske ba ta wuta kamar ma zai tashi sama ya bar wurin, kuma kun san cewa a Enugu ne ƙasar Inyamurai. Anti Babba kuwa sai ƙwalla ihu take tana shure-shuren kafa a saman titi. "Wayyo Allah na," domin dai tana samun tana magana. "Na shiga uku, na bani na lalace, ya kashe ni, ya gama da ni." Dandazon mutane ne suka taru a kewaye da ita, sun zuba mata idanuwa suna ta kallon, an rasa ma wanda zai iya taimaka mata ko da ya ja ta ne. Kowa tsoro yake ji kada a ce shi ne ya yi silar mutuwarta. Wannan dalili ne yasa aka rasa wanda zai taɓa ta, kuma babu wanda ya tunanin kiran 'yan sanda don ya yi reporting akan incident ɗin. Tun tana shure-shuren kafarta jini na tsarkowa a jikinta har jikinta ya soma irin saki alamar rai zai halinsa, domin dai ga baki ɗaya yanayinta jini yana ta zuba kuma ba a taimaka mata ba. A can cikin jihar Yobe kuma, garin Damaturu, wuraren ƙarfe 1 na dare, Abba na zaune tsugudum tsakiyar gadonsu ya zabga uban tagumi. Zuciyar shi sai bugawa take. Ƙwaƙƙwaran juyi Alexandra ta yi, karab idanuwanta suka sauka a kan shi, da yake akwai hasken bedside lamp da ke a kunne. Muryar ta a disashe ta ce, "Abban Junaid, lafiya har yanzu ba kai bacci ba?" Hankalin shi a tashe ya ce, "Ta ya zan iya yin runtsawa? Kullum Junaid ya saba kirana a waya da daddare kafin ya kwanta ya bacci, amma yau shiru, wayar shi a kashe, wayar Umar a kashe. Na rasa wanda zan samu a gidan in kira shi don ya sanar da ni halin da Junaid ɗin ke ciki." Jin wannan magana ya sa hankalin Alexander ya tashi haikam. Miƙewa zaune ta cike da mamaki ta ce, "Ni kaina na yi mamakin rashin kirana da Junaid bai yi ba, amma ban kawo komai a raina ba har bacci ya ɗauke ni." Abba na ƙoƙarin buɗe baki ya yi magana suka ji an ƙwanƙwasa ƙofar ɗakin nasu. A tare suka da baki wurin cewa, "Wane ne?" Muryar twins ce ta amsa musu, "Mommy, mu ne." Kallon juna suka yi at the same time kafin Abba ya ce, "Ku shigo ciki." Tura ƙofa suka yi a tare suka shiga, kowannensu sai faman hammar bacci yake, idanuwansu a lumshe saboda bacci da suke ji. A ruɗe Alexander ta ce, "Is everything alright, twins? Me kuke yi har yanzu ma ba ku yi bacci ba?" Ayan ya ce, "Mommy, wallahi babu lafiya, mun kasa runtsawa saboda yau Junaid kwata-kwata ma bai kira wayar mu ba, ko text message ɗin da ya saba tura mana yau ba mu gani ba, kuma mun bibiyi layinsa a kashe. Har ya Umar mun kira mun ji ko mu ji ko lafiya, shi ma layinsa a kashe. Ta ya hankalin mu zai kwanta?" Yana kai ƙarshen maganar tashi Jahan ya ɗaura da cewa, "Mommy, Daddy, ni da Ayyan mun yanke shawaran komawa gida gobe don ba za mu jure rashin Junaid a ƙasa a kusa da mu ba. Tashin hankali." Zuba musu idanuwa kawai suka yi suna kallon su, kowanne ya sha sleeping dress a jikin shi. "To ku zauna." Abban su ne ya maganar tare da nuna musu doguwar sofa ɗin da ke a cikin bedroom ɗin. Zama suka yi, kowa fuskar shi ɗauke da damuwa. "Mommy," gabanta ne ya faɗi jin muryar Fawan. Da sauri ta kai idanuwanta bakin ƙofar ɗakin. Shigowar shi kenan, idanuwan shi sun yi lahu-lahu da su. Ƙara su shiga ciki yayi, da ƙyar yake iya ɗaga kafar shi saboda bacci. "Fawan, kai ma baka yi bacci ba?" Abban su ne ya tambayar. Ɗaga mishi kai yayi alamar eh tare da cewa, "Abba, Junaid fa? Ko wani yayi waya da shi a cikin ku? Duk yau bai kira ni ba kamar ma yadda ya saba, har text yana tura mun kullum, amma yau shiru, ko ta WhatsApp bai tura mun ba. Da abun na kwanta yanzu haka na farka still ban ga saƙon shi ba. Layin shi ma a switch off, kuma duk na bi na damu.
Tashin hankali. Abun fa ya fara ba su tsoro. Wasa wasa, one by one su Irfan kowa ya shiga shigowa ɗakin yana tambayar halin da Junaid yake ciki. Da yake family house ne, duka danginsu na ɓangaren mahaifinsu suna a cikin katafaren gidan wanda ya kasance mallakin kakansu ne, mijin Ammi. Shi ne ya gina gidan, babban gida ne a cikin garin Damaturu, kuma ba zan faɗa muku anguwan ba. A ranar dukkaninsu babu wanda ya runtsa, mafi yawancinsu a zaune suke kwana. Ko kuma in ce suka kwana, don sun ci alwashin dawowa gida tun da asusuba za su bar cikin garin Damaturu su koma Abuja. Abbansu ya fi kowa ƙagara da ya dawo ya ga me ke faruwa. Ya ƙwalla farai akan son ganin Junaid, don da a ce yana da fiffike da babu abin da zai hana shi tashi sama tsakiyar daren nan ya dawo gida. Allah sarki. Kamar yadda su Abba suka kwana a zaune, haka Iziyar da Abu Sufyan suka kwana a zaune cikin falon gidan, babu wanda ya rintsa a cikin su. Hakika ba ƙaramin so suke wa Junaid ba. Rashin kiran da bai yi musu ba a waya yasa duk suka bi suka tashi hankalinsu. Ina ga sun ji mutuwar shi, me zai faru in har sun ji mutuwar shi? Kowa fa ya sha jinin jikin shi. Tun da asusuba jirgin Iziyar da Armstrong ya ɗaga zuwa cikin babban birnin Abuja daga garin Kano. Bangaren Serish ko, bayan ta idar da sallar asuba, Serish ta koma ɗakin ummansu, har a lokacin bata farka ba. Wuri ta samu a saman gado daga gefenta ta kwanta, abubuwa da yawa suna ta zuwa mata a ranta. Ita kanta ta san cewa ta yi kewar wasu daga cikin mutanen gida, musamman masu Husana da Junaid da Anti Azmi, kowa missing ɗin shi take yi, gashi bata san ranar da za su koma gida ba. Tana cikin wannan zancen zucin nata ta jiyo muryar umman su tana sambatu tana faɗin, "Kada ma a taɓa mun ‘'ya'yana, don Allah a bar mun su, su kaɗai nake da su, su ne dangina, su ne komai nawa." Wani irin farin ciki ne ya lulluɓe Serish, miƙewa ta yi zaune tana kallonta, a hankali ta furta, "Umma." Slowly Abu ta buɗe idanuwanta tare da wurga su akan fuskar Serish. Wani irin kallo take binta da shi, kallon tuhuma. Murmushi Serish ta sakar mata tare da ƙoƙarin miƙa hannuwa za ta shafa gefen fuskarta. Ai kuwa a tsorace Abu ta miƙe zumbur tana ja da baya. Girgiza mata kai ta shiga yi tare da zare mata manya-manyan idanuwanta, wai don kada a taɓa ta. Jikin Serish ba ƙaramin sanyi yayi ba. "Umma, baki gane ni ba? Ni ce fa Serish, Rishi ɗinki." A ruɗe ta rinka girgiza kanta tana cewa, "A'a, a'a, ni ban san wace ce ke ba, ba ke bace Rishi ɗina, Rishi ɗina ƙarama ce." Cikin sanyin murya Sari ta ce, "Umma, wallahi kalle ni da kyau ki gani, ni ce fa Rishi ɗinki, na san ba za ki manta da kamannin fuskata ba, na ƙara girma ne kaɗan." Harara Abu ta watsa mata, dama tun fil azal Abu mace ce mai taurin kan tsiya ga kafiya, tun tana da hankalinta, balle kuma yanzu da babu hankali a tare da ita. Zuba ma juna idanuwa suka yi, kowa na kallon kowa. Ta ƙi yadda Sirish ɗin ta kusanto ta, da zaran Sirish ta matsa ita ma da sauri za ta matsa. Ganin ta kusa ƙurewa gadon, gudun kada ma ta faɗa ƙasa yasa Sirish ta ƙyale ta. Cikin lallashi ta ce, "Umma, kin tuna ma da Husana da Jahat?" Girgiza mata kai ta yi alamar a'a, ni ban san su ba, ni ki ƙyale ni, ban san kowa ba, ‘'ya'yana na sani, neman su nake yi, ya ce zai kashe min su, don Allah a kamun ‘'ya'yana kusa da ni. Murmushi Sirish ta saki tana kallon ta, tsantsar son mahaifiyarsu take ji kamar mame, gashi ta ƙi bari ma ko ta rungume ta, ballantana ma har ta ji ɗumin jikinta. Babu ruwanta da cewa bata cikin hayyacinta koko bata cikin hankalinta, ita wannan duk bai dame ta ba, domin tana yi mata kallo tamkar ma tana a cikin natsuwarta ne. "Ki haƙuri kin ji, babu wanda zai taɓa miki ‘'ya'yanki, idan har kika bani dama ni da kaina zan kawo miki ‘'ya'yanki." Shiru ta yi bata tanka mata ba, sai ma wani kallo da take binta da shi, kallon ban yarda da ke ba, wayo zake mun. Jin sallaman su Abu Sufyan ya sa ta yi saurin amsa musu tare da saukowa daga saman gado. Ta fito daga ƙofar ɗakin su, su uku ne suka shigo, baban Sadiq tare da Abu Sufyan, sai Sadiq ɗinsu da suka ɗauko jiya, a nan ne ya kwana gidan. A wannan gida ya kwana. Fuskarsa ɗauke da fara'a. Hakanan ita ma fuskar ta ɗauke da fara'a. Ta gaisar da su, "Ina kwananku, kun tashi lafiya?" A tare suka amsa mata, "Lafiya lau, alhamdulillah. Sadiq, ka gane ta kuwa?" Baban Sadiq ne ya yi maganar yana kallon Sadiq ɗin da ke ta tsaye a gefen shi yana ta murmushi. Murmushi ya ƙara saki tare da girgiza kai alamar a'a, ya ce, "Fuskar kamar ma na santa, amma ba zan iya tunawa ba." Abu Sufyan ya ce ai zai yi wuya ma ya gane ta saboda canzawar da ta yi, ba kamar da da ya santa ba, yanzu ta ɗan ƙara girma. Baban Sadiq ya ce, "Allah sarki Sadiq, wannan fa ba kowa ba ce face ɗaya daga cikin waɗannan 'yan ukun nan na wurin Abu, waɗanda suke yawan zuwa gidanmu su yi ni wani sa'in ma har su kwana." Cike da mamaki Sadiq ya ce, "Wai su Rishi, Husana da Jahad?"
Sai lokacin ya gane ta, baki a sake ke kallonta, dan ba zai manta lokacin da suke yawon zarya a cikin gidansu ba, musamman ma in yunwa ta addabe su. Wani sa'i ma shi mamansu ke aikawa gidansu ya kai musu abinci idan ta jiyo kukansu. Da zaran ya kai musu abinci, jiki na rawa suke karɓa su zauna suna cin abincin. Rayuwa kenan, ban taɓa tsammanin rana irin ta yau gani gare shi. Tuni idanuwansa suka ɗan cicciko da ƙwalla, haka ita ma Serish ɗin. Baban Sadiq ne ya ce, "Ka tuna lokacin da kake kuka saboda mamanka ta ba su Rishi abincinka?" Fashewa suka yi da dariya gaba ɗayansu. Kunya duk ta bi ta rufe shi, da ƙyar ya iya buɗe baki ya ce, "Don Allah Abba, a daina tuna abin da ya wuce. Shikenan, tunda haka kake so an daina." Wucewa Abu Sufyan ya cikin ɗakin Abu, baban Sadiq ma ya wuce ɗakin da suka sauka, ya rage daga ita sai Sadiq a tsaye suna fira. "Yanzu shekarunka nawa?" Ya tambaya yana kallon. "Yanzu shekarunki nawa?" Ya tambaya yana kallanta. Wurga idanuwa ta ɗanyi kamar ma mai tunanin wani abu kafin ta ce, "18, kaifa?" Hannu ya saka tare da ɗan sosa ƙeyarsa ya ce, "19." Harara ta watsa mishi tana ‘yar dariya ta ce, "Wallahi ƙarya kake, mun fa san shekarunka. Allah kamar ma mun girme ka, dan ma ka ganka dogo shi yasa ma za ka ɓoye mun shekarunka ko? Ha, ai na san shekarunka." Murmushi ya ɗan sake tare da nuna mata sofa ɗin da ke a falon ya ce, "To mu zauna mana. Na gaji da tsayuwa ni kan, bacci ma bai ishe ni ba Allah. Na ji daɗin sanyin nan ba ma kamar gidanmu ba. Fankan ɗaki na ma ɓeraye ma duk sun bi sun lallalata wasu abubuwa, sai gaji tana ɗan kuka kur kur." Ya ƙarasa magana tare da samun wuri ya zauna. Ita ma ta zauna suna fuskantar juna suna magana. Sai faman bin falon yake yi da kallo, ƙasa ƙasa yayi da muryar shi ya ambaci sunanta, "Rishi." "Na'am," ta amsa mishi. "Wai wannan mai mutuncin mai kama da ke ɗin nan yayanku ne? Mai hali dai ba zai taɓa canzawa ba. Ashe har yanzu kana nan da wannan tsegumin na kamar mace." Cike da zolaya ta yi maganar, hararanta ya yi tare da cewa, "Ai tsegumin nawa kuma ya muku amfani. Ko kin manta ni ne ɗan leƙen asirin mamanku? Ita ke cewa na zo gidanku na jiyo mata idan kun ci abinci. Idan na yi laɓe na ji kuna kukan yunwa, sai in watsa da gudu in je in sanar mata cewa ba ku ci ba." Dariya sai ta yi har haƙoranta suka bayyana. Baki a sake Sadiq ya ce, "Wai madarar kyau. Rishi, kin ga yadda kika yi kyau kuwa da kika washe bakinki fararen haƙorankin nan suka fito kamar ma na Katrina Kaif, ba kamar ma lokacin da ba, haƙoran nan jajir da su, ko makilin ma ba a yi musu. Haba." Ɗaure fuska Sadiq ta yi kamar ma ta rufe shi da bugu ta ce, "Kai Sadiq, ɗazun fa na ji kana ce ma babanku a daina tuna baya. Shine ni kuma zaka dinga tuna min abin da ya wuce don ma wulaƙanci?" Fashewa ya yi da dariya. Bin shi ta yi da kallo, ba kowa ya faɗo mata a rai ba face Junaid ɗinsu. Lokaci guda ta ji tana kewar shi, domin dai duk wasu abubuwa yawancinsu haka Junaid yake. "Sadiq, mutumin da kake magana akan shi ba yayana ba ne, shi ne mahaifinmu." Tun kan ta ƙarasa magana ya katse ta da cewa, "Kutumelesi, amma dai ƙarya kike min ko? Idan ma shi ne mahaifinku, wancan mai dogon gemun fa wane ne shi?" Cike da tuhuma ya yi mata tambayar. Shiru ta yi bata bashi amsa ba. Tsare ta yi da idanuwa har sai da ma ta faɗa mishi komai da ya faru a rayuwarsu. Wani shu'umin murmushi ta ga yana saki, hakan ya sa ta ce, "Wai lafiya Rishi? Ai ke yanzu hajiya ce, ashe dama ku 'ya'yan masu kuɗi ne. Ai wallahi ba za ta saɓu ba, tun da dai kun yi arziki yanzu sai a rama ma kura aniyarta, ko ba haka ba?" Yayi maganar yana ɗage mata gira irin na 'yan duniyar ɗin nan. Dariya sosai ta yi, bayan ta tsakaita da yin dariya ta ce, "Faɗa mun da me da me za a rama maka." Lissafo mata ya shiga yi, "Ragowar abinci na da kuka saba cinye mun tare da 'yan kayan sawa na da mamanmu ke kwashewa tana kai ma ummanku don a sanya muku, kin tuna?" Shiru sai ta yi bata bashi amsa ba. Ba komai take tuna ba face rayuwarsu ta baya. Ya tuna mata da lokacin da maman Sadiq ke aiko da kayan shi don a canza musu kayan jikinsu saboda nasu duk sun bi sun yayyage. Tun suna yi ma ummansu kukan ba za su sanya kayan maza ba har suka haƙura ta dinga sanya musu. Haka tsoffin takalman Sadiq haka aka dinga kawo musu don su rinƙa sakawa a ƙafafuwansu. Ganin hawaye akan fuskar ta yasa Sadiq saurin miƙewa ya dawo gefen ta ya zauna cikin lallashi ya ce, "Rishi, ni fa wasa nake miki, wallahi ban faɗi haka ba da niyyar in ɓata miki rai ba. Kawai ina so in sanya ki nishaɗi ne saboda yanzu ta ko ina Allah ya hore muku." Cikin shekar kuka ta ce, "Ni baka ɓata min rai ba Sadiq. Na tuna da irin rayuwar da muka yi ne a baya. Kai ma ka san dole in yi kuka in na tuna. Tun da ba kya so mu manta da komai, ba zan ƙara tuna miki ba. Yanzu dai faɗa min nawa ne a cikin asusun bankin ki, nawa kika tara?" Fashewa ta yi da dariya jin abin da ya ce. Da hannuwa ta nuna mishi yatsunta guda biyar, 500. Ya yi geshin Yana kallonta. Girgiza mishi kai ta alamar a'a. 5,000 ya sake canka, cike da sa ran zai faɗi daidai. Girgiza mishi kai ta yi. To 500,000? Nan ma ta girgiza mishi kai alamar a'a. Turɓune fuska ya ɗanyi saboda ya fara tunanin kamar ƙarya take so ta shirga mishi. A ƙule ce, miliyan 5. Murmushi ta sakar mishi tare da jinjina mishi kai alamar ya faɗi daidai. Wani kallon rainin wayo ya jefa mata tare da cewa, alkazubu haramun. Wallahi da gaske nake maka, ina da kuɗi sosai, sun ma fi miliyan 5, amma ba sa a hannuna, duk suna a wurin daɗin. Kasa ƙarasa magana ta yi ganin Sadiq ya sauko daga saman kujera ya dawo ƙasa saman kafet ya zauna a gabanta tare da lanƙwashe ƙafafuwa ya yi zaman cin tuwo tamkar mutum yana a ƙofar fada. To me yake nufi da yin haka ɗin? A littafin da yake a na gaba za ku ji yadda abin da ake nufi da yin haka ɗin. Ni dai ban gane me yake nufi ba, amma dai in na so da fahimta dai to bari dai yi shiru dai. Ban sani ba, kar in yi ƙarya.